Zamantakewar ƙasashen musulmi. Gabas ta Tsakiya sai sun kacaccala ta, sun yayyaga ta, ta koma 'yan ƙasashe 'yan gutsul-gutsul, wanda kuma za a yi ta sanya, a ta sa, a yi ta dasa gaba tsakaninsu. Hakanan irin ƙasashenmu kamar Najeriya da ke ganin ta da girma da yawan al'umma, kuma da ta tara mutane mabambanta a addini, a al'ada, ita ma tana fuskantar wannan barazanar. Wurare jin abin da shugaba Trump ya faɗa, shi ana masa kallon wani gwaɓo wawa, to amma shi yana faɗar abin da yake ne a ƙasa. Ai abin da yake faɗa ya san akwai shi dama. Irin ƙasar Najeriya ba za su batta haka ba yadda take ba ma, kuma fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya karya aniyarsu. Suna yi ne, Allah yana yin nashi. Wa yamkuruna wa yamkurullah, Allahu khairul makirin. Amma wannan barazanar da yake yi ba wai maganar an kashe Kiristoci bane ko wani abu, shi ma ya san ƙarya yake yi. Kashe-kashen da ake a Najeriya ba da alaƙa da wani Kirista ne wani ba Kirista ba ne, wani Kirista ne wani musulmi ne. Duk wanda ta ci karo da shi, ta tatsa da shi, kawai tana haɗawa da shi ne, ba wani tantancewa wani addinin da yake bi. Sun sani kuma sun san wannan abin a yanzu ya fi yawa a arewacin Najeriya, wanda shi ne yankin da yake ɗauke da dandazon musulmi. Saboda haka inda duk kuka fi yawa, in wani abu ya faru, ku za ku fi zama, ku za ku fi wato zama victims a cikin wannan abu. An sani cewa a arewacin Najeriya nan ne musulmi suka fi yawa, kuma waɗannan abubuwa na kashe-kashe ai duk suna faruwa ne a arewacin Najeriya, ba a kudancin Najeriya ba. Saboda haka Donald Trump ya zo yana maganar Kiristoci, ya ware Kiristoci da magana, kaga wannan yana nuna akwai wani abu a ƙasa. Ba magana ce ta yana tausaya wa waɗanda ake kashewa ba ne. Inda da gaske ne yadda suke faɗa su tsarin su ba ruwansu da addini, secular system ne, to da bai kamata ya yi maganar addini ba, sai ce ana kashe mutane. Kaga kowa ne, kowa aka kashe ya shiga cikin maganarsa, da musulmi da wanda ba, sai ce ana kashe, gwamnatin Najeriya tana bari ana kakkashe mutane, da haka zai ce. Amma sai cewa ana kashe Kirista, don wannan su ya dame shi. Inda ba Kirista ne yake mutuwa ba kenan ba ruwansa, kamar yadda suka yi ko oho da abin da yake faruwa a Gaza da ɗumbin al'umma da suke mutuwa, da yara da yunwa da bama-bamai da harbi. Saboda haka ya nuna kenan ba magana ce ta kana son ka tabbatar da wani abu na adalci ba, a'a, magana ce ta za ka zalunci kuma ka nuna goyon baya ga wani ɓangare, ba ruwanka kuma da abin da wani ɓangaren yake ciki na wahalhalu, wanda wannan ya saba wa dukkan wasu wata kururuwa da suke yi na cewa su mutane ne da suke aiki saboda insaniya, saboda humanity. Ya ƙaryata wannan da'awar da suke suna yi ne saboda tabbatar da ajandarsu. Da haka mu ci gaba da yi wa 'yan uwan musulmi addu'a da ƙasar mu addu'a. Allah ya shiga tsakaninmu da duk wani mugu. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga dukkan wani shiri nasu. Allah kuma ya ƙara wato fahimtar da shugabanninmu su fahimci nauyin da yake kansu, su gane su su wane ne kuma menene ake kitsa musu. Malam ya ce albabul hadi ashar, babi na 11, fil farqi bayna sabr al-kiram wa sabr al-li'am. Fil farqi bayna sabr al-kiram, wato bambanci tsakanin haƙurin mutanen kirki da kuma haƙurin mutanen banza ko mutanen da ba san ciwon kansu ba. Kullu ahadin labudda an yasbira ala ba'd ma yakrahu, imma ikhtiyaran wa imma ittiraran. Kowa da kowa, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, da mutumin da ya san abin da yake da wanda bai san abin da yake ba, kowa dole ne ya yi haƙuri akan wani abu da zai same shi, ko dai ya yi haƙuri bisa zaɓi ko kuma ya haƙuri bisa tilas, ko ya zaɓi haƙuri ko tilas ya yi haƙuri, ko da bai san kyakkyawan ƙarshen haƙuri. Mutumin ƙwarai lokacin da wata musiba ta same shi zai zaɓi ya yi haƙuri tun farko, saboda ya san cewa wannan haƙurin zai haifar masa da alheri nan gaba. Wa annahu yuhmadu alaihi wa yuzammu ala aljaza.
Ya san cewa idan ya yi haƙuri za a yaba masa akan wannan haƙurin, in kuma ya yi raki to za a soke shi da wannan rakin da ya yi. Saboda duk mutumin ƙwarai ya san da wannan. Saboda ya san haƙuri abu ne mai amfani, kuma haƙuri idan ka yi za ka zama abin yabo ga duk wanda ya san ka yi haƙuri, an jarrabe ka ka yi haƙuri. Sannan in ka ƙi haƙuri ka yi ta raki, to kuma za ka zama abin suka a idan mutane. Wa annahu in lam yasbir lam yarud al-jaza'u alaihi fa'itan. Ya kuma san cewa in bai yi haƙurin nan ba, rakin da yake ta yi ba zai dawo masa da abin da ya riga ya wuce ba. Abin da ya riga ya faru ya faru, in wani abu ya rasa ya rasa. Wannan ya yi ta raki, ya yi ta kururuwa, ya yi ta koke-koke, wannan ba zai dawo masa da abin nan da ya rasa ba. Saboda haka yin sa da rashin sa duk ɗaya ne. Walam yanzi anhu makruhan, ko ba zai raba shi da wani abin da ya same shi mara kyau ba. Idan wata musiba ce ta auka masa mara daɗi, dan yayi raki, wannan musibar ta riga dai ta faru, wata asara ce ya riga ya yi ta. Wani rashi ne ya dai riga ya yi rashin nan, in wani ciwo ne ya same shi ya riga dai ya same shi. Saboda haka wannan rakin ba shine zai raba shi da abin da ya riga ya same shi ba. In kuma wani abu ya rasa, rakin ba zai dawo masa da abin da ya rasa ba. Wa annal maqdura la hilata fi daf'ihi, kuma yana sanar da cewa duk wani abin da Allah ya riga ya rubuta ya kaddara, ba ka da dabarar da zaka iya ture shi. In dai abu Allah ya riga ya rubuta shi, kaddara ce, to sai ta faru ko ka ko ka so. Wa ma lam yuqaddar la hilata fi tahsilihi, abinda kuma Allah bai kaddara ba, ba ka da dabarar da zaka iya samar wa kanka shi. Saboda haka mai hankali, mutum mai mutunta kansa ya san da wannan. To kaga ashe tun farko ba sai ya haƙuri, ba zai ɗauki wani salo na raki ba, na kururuwa, na ife-ife da ƙorafe-ƙorafe. Ya riga ya san cewa abin da ya faru ya faru, sannan abin da bai samu ba ba rabansa ba ne, abin da kuma yake rabansa raki ba zai hana shi ba, zai kasa samun shi ba. Shine abin da annabi yake cewa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusiba. Abin da ya kuskure maka dama ba zai same ka ba, Allah ya riga ya rubuta ba zai same ka ba. Abin da kuma ya same ka ba zai kuskure maka ba. To mutumin da yake na Allah ya san da wannan. Faljaza'u khawfun mahdun darruhu aqrabu min naf'ihi. Aljaza'u raki tsantsar tsoro ne kawai, tsoro ne tsantsa, cutarwarsa ta fi amfanarwarsa, cutarwarsa ta fi kusa akan amfanarwarsa. Qala ba'd al-uqala, wani cikin masu hankali yake cewa al-aqilu inda nuzulil musiba yaf'alu ma yaf'aluhu al-'amaqu ba'da shahr. Mai hankali yakan yi lokacin da wata musiba ta same shi, yakan yi abin da marar hankali wawa ba zai yi shi ba sai bayan wata ɗaya.